Duba da abubuwan da suke faruwa currently, muka zauna muka yi shawarwari da dukkanin waɗanda ya dace mu shawara, domin abin ya fara ko fita daga layin taimako kuma ya fara tsallakawa wani layi da zai iya ƙirƙirar wata fitina ta daban. Dama akwai waɗanda sun daɗe suna so su ci mutuncin wasu, to ba su samu dama ba, sai yanzu wannan abu da ya taso sai suke amfani da wannan, sai su fake da wannan abu, sai mutum ya kafe ka ko ya kafa wani mutum ya faffaɗi wasu maganganu ko ya zage-zage ko a yi abubuwan. To abin ya fara wuce gona da iri, ya sa muka zauna muka yi tattauna da duk waɗanda suka dace, musamman iyaye, dan an buɗe film house. So ina ganin yanzu yanzu wannan abin ya zo ƙarshe, in dai shi ne, saboda in dai maganar film house ce, to na janye ta. To, assalamu alaikum rahmatullah wa barakatuhu. Ina wa ɗaukacin al'umma barkanmu da wannan lokaci. Na zo ne na yi sanarwa ko kuma na sanar da ɗaukacin al'ummar yankinmu, musamman yankin Ɗorayi, da wannan dambarwa take faruwa na film house. Da farko dai ina so na fara da bawa al'umma gaba ɗaya haƙuri, musamman na wannan yanki, duba da wannan abu da ya taso na rashin jin daɗi, cece kuce, maganganu da abubuwa wanda babu shakka abu ne ga dukkan mai hankali ya san cewa wanda babu ba daɗi a ce kai ne ka zama dalilin da ya sa maganganu suke ta farfaɗuwa, kowa yana faɗar mabambancin ra'ayinsa. To duba da abubuwan da suke faruwa currently, muka zauna muka yi shawarwari da dukkanin waɗanda ya dace mu shawara, domin abin ya fara ko fita daga layin taimako kuma ya fara tsallakawa wani layi da zai iya ƙirƙirar wata fitina ta daban. Wasu suna so su yi amfani da wannan damar. Dama akwai waɗanda sun daɗe suna so su ci mutuncin wasu, to ba su samu dama ba, sai yanzu wannan abu da ya taso sai suke amfani da wannan, sai a ɗauko hotunan mutane masu daraja ko kuma hoton wasu, ko kuma ni da dama akwai wanda sun daɗe suna so su ci mutunci na, sai su fake da wannan abu, sai mutum ya kafe ka ko ya kafa wani mutum ya faffaɗi wasu maganganu ko ya zage-zage ko a yi abubuwan. To abin ya fara wuce gona da iri, ya sa muka zauna muka yi tattauna da duk waɗanda suka dace, musamman iyaye, musamman kuma na ɓangare namu, tunda abin har ya fara zama da cin mutunci ko kuma da wani abu. To kaga ba burinmu shine mu kawo abin da zai zama fitina ko ya tada hankali a mutane ba. Kamar yadda dai muka faɗa cewa waɗanda suke yin wannan abin, idan da gaske suna yi ne dan an buɗe film house, dan an buɗe film house, so ina ganin yanzu yanzu wannan abin ya zo ƙarshe, in dai shi ne, saboda in dai maganar film house ce, to na janye ta. Fim dai guri dai nawa ne na gina, kuma da zimmar zan yi film house, kuma ba wani ne ya sa ni ba, ni ne ra'ayin kaina na ce zan gina film house. So na fasa gina film house ɗin. Abu biyu muke shawartawa akan yi a gurin. Na farko, wasu daga cikin masu hankali sosai, masu son ci gaban unguwar, suna ba mu shawara akan mu buɗe, mu mai da shi vocational training center. Wasu kuma suna Wajen koya sana'o'i, wanda za a dinga koya wa matasa sana'o'i na zamani, abin da ya shafi kafinta, waye da sauran dai duk sana'o'i, mu ɗauko a koyar da su, maza da mata, waɗanda za a iya koya musu lalle ne, waye ne, waye, ɗinki da sauransu.
Wato wajen koya sana'o'i.
So muna tunani akan haka. Wasu kuma waɗanda su ma masu son ci gaban ne suna ba mu shawara akan mu mai da shi wajen makaranta ta koyar da ilimin addini ko kuma da koyar da ilimin zamani, musamman dama saboda matasa akai. So matasan an samu gurin da za a dinga koyar da su duk abin da ya dace. To maganar Allah, in dai duk wanda yake dama da gasken ba wata manufa ce ta sa shi ya zo yake yi ba, eh yana yi ne dan an yi film house, film house ne baya so a yi. Don na ga wannan maganar ta zo ƙarshe. In ka ga mutum yanzu ya ɗauko ya faɗi wata baƙar magana, daman to wani gilli ne, ya koma personal attack ne. To duk wanda kuma kai personal attack a kansa, yana da damar da ko ni ne ko wani babban mutum ne ko wani mutum ne mai daraja, dan na ga an fara a ɗauko mutane masu daraja, musamman manyan unguwarmu, sai a kafa mutum saboda ya faɗi ra'ayinsa akan fim, sai a ci mutuncinsa.
To yanzu duk wani wanda yake jin cewa zai fake da Film House ya ɗauko mutane masu daraja ko ni ya kafe ni ya ci mutunci na, bismillah, Film House dai babu. Idan kuma ka kafe wani babban mutum ka ci mutuncinsa, aka ɗauki matakin shari'a akan ka, kai ka jawo kanka. Na'am, cece ku ce ya zo ƙarshe da Allah a bar wannan magana haka.
Yanzu ya maganar siyar da gurin da aka ba da sanarwa a baya?
Eh, ai na ba da sanarwa, har yanzu kuma ban canja ba. Inda wanda still yake ganin cewa waɗannan abubuwan guda biyu da na ce zan yi duka ba su suka dace da gurin ba, abu ɗaya wannan damar take, ya zo ya siya ya yi duk abin da yake jin cewa shine ya fi dacewa. Ni in son samu na ne ma, na fi son a siya ɗin, domin na san dai an riga an gina. Tunda aka riga kuma aka gina, ba duk wanda zai siya ba zai yiwu ya rushe guri irin wannan ba, sai dai ya ƙirƙiro wani abu. Duk kuma abin da zai ƙirƙiro, wanda yake da idea a kai, ba zai zo ya yi shi shi kaɗai ba. Dole dai sai an ɗebi matasan yankin sun yi abin da za su samu aikin yi. Saboda haka wanda yake baƙin cikin in matasan aiki, mai matasan ne baya so su yi aiki, ko yake so ya ci gaba da ganin su a wulakance, ko ma dai me za a yi kai, in dai ba rushe gurin nan aka mai da shi fili ba, to ko fili aka mai da shi dai gurin nan aka bari, at the end dai dole doliya dai matasa ne za su zo gurin kuma su zama muku dai abin da ba kwa so su zama, domin dole sai sun mai da shi gurin shaye-shaye ko gurin da ma aikata laifi a ɓuya. Kai ko kulle gurin nan aka ce an rufe shi dindindin, sai ya zai zama muku dai abin da ba kwa so.
Honorable Sultan Abdulrazak Ɗorayi, ga batun tuni hukuma ta zo ta sanya jan fenti a jikin wannan gini. Shin an shiga tattaunawa ne da hukumomin da
Ai shi abin da ya shafi hukuma, kasan wani abu ne da ake yin sa, ba abin da ake fitowa ne ba wanda zai iya faɗa da hukuma. Hukuma wannan gwamnati ce, kuma muna can muna abubuwan duk da ya dace da mu da ita. A cikin gwamnatin ma, a cikin hukumar ma, akwai mutanen da suka ba mu shawarwari na hankali da muke ganin yayi daidai, ya dace hakan. Maimakon hakan mu yi wani abu, mu je mu yi irin waɗannan abubuwan, tunda dai at the end dai, whatever dai, matasa dai ake so a taimaka. To in aka yi dai wannan dai, yanzu ka buɗe vocational training center, gurin koyar da sana'a, ai matasan zaka dinga ɗebowa ana koyawa sana'a. Sannan kuma duk matasan da suka yi ta fafutuka akan wajen kare maka dukiyar taka, ai dole su zaka ba priority wajen taimakawa. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne.
An rufe wajen saboda rashin cika wasu ƙa'idoji. Tun da fari kai baka bi matakan da ya kamata ba ne ba.
To wannan ai kai zaka ba wa kanka amsa. Duk wanda yake area Ɗorayi yanzu in ka ce wani ƙa'idoji ma tukunna. Saboda haka dai na gaya muku bana so mu shiga nan ɓangaren. Nan unguwa ce wacce yau in ka zo kana son gida, za ka yi ciniki ne da kai da mai gida, ya ɗau takarda wacce shi ma mai bi gada yayi ya baka, haka zalika. Saboda haka kar mu shiga nan ɓangaren, kawai dai hukuma ta yi aikin ta yadda ya kamata, mu ma kuma insha Allah mu yi wannan ɗin yadda ya dace.
To muna godiya.
Na gode sosai da.